Za ka ga da yawa daga cikin mutane akwai waɗanda suke samun wannan ciwo na HIV ba da saninsu ba, akan cutar da su. Ba yadda mutane suke tunanin duk wanda ka gan shi da wannan ciwo suna tunanin ya yi fasikanci. Wa billahil azim, akwai mutanen kirki da yawa daga ciki waɗanda ƙaddara ce kawai da Allah ya rubuta tana daga cikin jarrabawansu. Musamman za ka ga mata waɗanda suke zaman aure, mazajensu za su je su kwaso musu wannan, sannan kuma su ƙi gaya musu. Wani kuma ya san ma yana da ita, amma me sai ya ɓoye, sai ya je ya yi aure, ya auri mara ita, ya cutar da ita. Wa iyazu billahi, babu kyau. So a wannan fa'idar da nake so in ba da kariya ce ga dukkanin wanda idan biki yadda da nutsuwar mijinki ba, ba zargi ba nake magana, don wasu sai su mun fassara. Amma a ce mutum yana yawace-yawace, saboda mata su aka fi cutarwa. So abin da za ki yi, ya zamto kina da lalle. Wannan lallen da kuke gani yana da wani irin abu na ban mamaki a jikinsa da baiwa, wanda malamai na musulunci sun kawo shi, sun kawo fa'idoji da yawa. Daga ciki shine idan kina yawan lalle a ƙafanki, ba ki kamuwa da duk wata cuta da ake ɗauka, kama irin infection ne ko kuma irin su HIV nan. Wannan ya tabbata, kowace irin cuta aka ce to, don haka komai zai shiga. Amma ga yadda ake amfani da shi idan har kina so ya yi miki tasiri. So farko dai shi lallen kanshi ake jiƙa shi, akan kwaɓa shi, a dinga yawan lalle a ƙafa, a ce duk kwana 2 kina yin shi kuma ba tare da kin sa mai wannan yayi baƙi ba, akan yi shi irin na da a ƙafarki. Sannan na biyu, akan sa shi a ruwan tsarki, a ɗan sa gishiri, a dinga kama ruwa. Kai, masana a wannan ɓangaren suka ce idan mace za ta ɗiga lalle ta sa shi, ta jiƙa lalle ta sa shi a ruwa, sannan ta sa mai ɗan gishiri haka, yayi bayan minti 15, sannan ta je ta kama ruwa, to dukkanin kowane irin ciwo ne da ake ɗauka ta saduwa, in dai ta kama wannan ruwan, to ba za ta kamu da shi ba. Sai dai daga cikin side effect ɗin shi, ko da ciki ne, baya bari a ɗauki ciki a wannan mu'amalar. To wannan fa'idar za ku iya amfani da ita, waɗanda suka san cewa waɗanda suke tare da su suna ko gudun irin su infection ɗin nan, za ku yawanta amfani da wannan fa'ida ta lalle domin kare kai da kamuwa da ciwuwwuka na sanyi da kuma virus irin su na HIV da irin duk wani virus da ake kamuwa da shi ko bacteria. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya.